Uku Bala'i, kashi na 26, Kamal Mina rubutawa, ɗan Hamza ya karanto muku. Dole zai ja da baya kamar yadda Arifa ta faɗi, ya san Dr. Irina dole zai farauce shi a cikin kowane irin yanayi, zai iya yi masa bazata. A littafi da ya gabata na 2 da 5 inda muka kwana kenan. To barkanmu da dawowa cikin labarinmu mai taken Uku Bala'i. A ci gaba da labarin namu, ɗaya ɓangaren kuwa sai kai kawo take a cikin tsakiyar falo, baki ɗaya kanta ya gama kullewa, tunaninta ne ya tsaya, ya daina tafiya yadda ya kamata, numfashinta ma yana tafiya a hankali. Gabaki ɗaya idonta sun kaɗa sun yi ja, kallo ɗaya zaka mata ka gane tana cikin damuwa matsananciya da tarin ƙalubale, inda take ji ranta na jagulewa, komai na dawo mata kamar a yanzu abin ya faru duk da shekarun baya ne. Tamkar a yanzu komai ke faruwa, tuna baya ne ya sa ta rintsa idonta, zuciyarta na raɗaɗi da zogi, ga wani bugu da take yi kamar za ta faso ƙirjinta ta fito waje. Ta zube kan kujera tana jan numfashi, ƙwalla suka cika mata ido, hannunta bibbiyu ta dafe kanta wadda take ji yana barazanar fashewa. Ya Allah! Cikin wani yanayi na matsananciyar damuwa kawai ta furta hakan ɗin, wadda zuciyarta ke mata ƙunci da zafi, inda take jin babu daɗi. A hankali ta miƙe, hannayenta ta goya a bayanta, ta ci gaba da safa da marwa yayin da take tunano abubuwan da ya dace ta yi. So take ta abubuwa, zuciyarta na kawo mata wata satar amsa wadda zai mata amfani, so take ta kwatanta hakan ɗin. Yayin da take bincike cikin kwanyarta wasu abubuwa masu girman gaske da ya dace a ce ya kamata ta yi su. Motsin banko ƙofa da aka yi ne ya sanya ta saurin juyawa. Arifa ce ta gani tana ƙoƙarin shigowa. Ta tsayar da idanuwanta a kanta, inda tana jin komai na ƙara dawo mata sabo kamar yanzu yake faruwa. Tunani kawai ta ji ya zo mata a bazata, ta rintsa idonta tana mai ƙara buɗe su akan Arifa. Gabanta ne wani irin dokawa da wani abu mai matuƙar girma. Anya kuwa? Ta yi magana a cikin ranta tana mai girgiza kai daidai lokacin da Arifa ta iso gare ta ta dube ta. Ya dai mama, ko jikin ne? Ta yi magana tana mai yawatawa da idanuwanta a kanta. Girgiza kai ta yi, babu komai. Hannunta ta riko tana mai sarƙewa cikin nata da wani yanayi mai girman gaske. Da sauri Arifa ta buɗe idonta tana kallon cikin yanayin da take ciki na alamun son sanin wani abu. Murmushi kawai ta yi mata kafin ta ja ta su zauna a waje guda, suka fuskanci juna. Arifa sai kai kawo zuciyarta take yi, bata san abin da za a sanar da ita ba wadda ke faruwa. Ta hakikance da yanayin da take ganin Hajiya Laila a ciki ya tabbatar mata da babbar matsala. Bata saba ganin ta a cikin irin wannan yanayi ba, duk da ɓoyewar da take yi na murmushin yaƙe ta yi kamar wacce aka yi wa dole. Tana matuƙar jin tsoro cikin tashin hankali da tsoro mai girman gaske. Tana son yi wa Arifa magana, zuciyarta na gargaɗinta akan haka. Bata san ya za ta ɗauki lamarin ba, bata san ya za ta fuskance ta ba. Tsoronta ɗaya, lamarin ya zo ya maimaita kansa. Ba ta son hakan, ba ta son abin da zai sake dawowa a matsayin waiwaye sosai. Ta sani Arifa za ta tashi hankalinta, ita kuwa a filin duniyar nan ba abin da ta tsana kuma take gudunsa kamar shiga damuwar Arifa. Ba ta so a ce a sanadinta wani abu ya sake samuwa faruwa da ita. So take a ce har zuwa ƙarshen rayuwarta da dawwamar rayuwarta ta dawwamar da Arifa a cikin farin ciki, muradin jin daɗi take so ta sata. To ta yaya hakan za ta kasance kuwa a gare ta? Bata sani ba. Zuciyarta ce ta yi magana inda take duban Arifa a karo na ba adadi, wacce baki ɗaya ta gama shiga yanayi. Lokaci guda jikinta ya ɗauki sanyi. Mama, me ke faruwa ne? Don Allah ki sanar da ni, gabana na faɗuwa, faɗa mini. Ta yi magana tana ƙara matse hannunta cikin na Hajiya Laila. Ban san yadda zan miki bayani ba, ban san ta ya zan fuskance ki ba. Ina matuƙar jin rashin daɗi sosai, zuciyata na bugawa, ina tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo. Bana so a ce ta sanadina kin sake faɗawa halin damuwa. Bana son na yi miki waiwaye, mama. Arifa ta yi magana da murya mai sauti mai girma, muryarta da amo kafin ta motsa leɓɓanta kamar za ta yi kuka. Menene mama? Ki faɗa mini, zuciyata tana bugawa sosai, don Allah ki faɗa mini. Ta ƙarishe tana mai ɗago hannun Hajiya Laila tana kaiwa seti inda take zaton zuciyarta na ajiye. Arifa, wani abu nake so na tambaye ki guda ɗaya ƙwal, amma ban san ta yadda za a yi ki ɗauki lamarin ɗin ba. Ban san kuma da wace fiska za ki amshe ta ba, ni ma ban san da wani fiska za ki kalle ni ba. Kawai ki faɗa mini ko ma menene, zan ɗauke shi a matsayin yadda ya zo mini, na miki alƙawari. Ta yi magana da murmushi na ƙara.
Ƙarfafa gwiwa ga Hajiya Laila. Ta lura da ita sosai, yanayinta yana sauyawa kamar da tsoro akan abin da take son tambayar ta akai. Za ki iya tuna ranar da muka ɗauko ki daga gidan marayu? A yanayin da ta furta kalmomin ne da yadda zuciyarta ke bugawa ya sanya Arifa ƙure ta da idanu. Lokaci guda kawai ta ji wani irin yanayi mai matuƙar girman gaske a ƙirjinta, wadda yake wani irin bugu. Zuciyarta tana jin yana mata zafi da ƙuna. Lokaci guda ta fara limshe idanunta da wani tashin hankali mai girma da ciwon rai. Zafin da take ji ne ya ci gaba da faruwa, tana ci da gaba da tunanin abin da ke faruwa. Numfashinta na sama-sama. Jikin Hajiya Laila ya yi sanyi ganin hakan ɗin. Kwana ƙara mai sauti ta sai da falon ya amsa baki ɗaya. Cikin firgici da razana ta fara girgiza kai tana ambaton sunanta, amma ina, Arifa ta yi nisa a cikin wata duniya wadda yake cike da kwazazzabai na tashin hankali da sanya ciwon zuciya. Da gudu ta miƙe ta je wajen firij ɗin da ke wurin, ta buɗe, ta ɗauko goran ruwa, ta eba, ta zungumo, ta ɓalle murfinsa. Tana isowa gare ta, ta tultula mata. Wani numfashi mai ƙarfi ta ja haɗi da sarƙewa. Da sauri Hajiya Laila ta durƙusa, idonta na zub da hawaye, jikinta na zafi ga baki ɗaya, tana jin wani irin yanayi, leɓɓanta na rawa. Ki haƙuri Arifa, ban so haka ba. Abinda nake gudu kenan yasa naki tambayar ki. Bana son abin da zai jefa rayuwarki a matsala. Bana so na sake fama miki ciwon da ya jima a zuciyarki. Cikin yanayi na Arifa take ciki ta ɗaga mata hannu. Babu komai mama, babu komai, kar ki damu. Ki tambaye ni abin da kike buƙata. Na san ba wai za ki tambaye ni ba ne don ki cutar da ni. Ta yi magana hawaye na zubo mata, inda ta ƙara turo bakin leɓɓanta ciki tana ɗan ciza su a hankali. Jikinta yana wani irin yanayi baki ɗaya. Duban Hajiya Laila ta yi wata ga baki ɗaya ta gama rikicewa. Cikin tashin hankali ganin halin da Arifa take ciki, sai faman kaɗawa take yi, ta jawo ta ta rungume. Ki haƙuri Arifa, ya isa haka mama, don Allah. Shiru ta yi da jin abin da take faɗi, ta dube ta cikin yanayi na tausayawa, inda take ji zuciyarta na ƙara narkewa da ƙuna da kuma tausayin Arifa. Na bari, Hajiya Laila ta faɗi haka, murmushin yaƙe ne a fuskanta kafin ta riƙo hannun Arifa ta kwantar da kanta a kafaɗarta. Abu ɗaya da nake so ki faɗa mini shine, za ki iya tunowa Arifa? In ba za ki iya tunawa ba kuma za ki kuma shiga wannan yanayin da kika shiga a yanzu, ba za ki min alkawari ba kenan? Gyaɗa kai ta da murmushi a fuskanta tana mai ƙara kwantar da kanta a jikin Hajiya Laila. Na miki alkawari ba zan shiga wani yanayi ba. Shiru ne ya ratsa falon na 'yan mintuna, babu wanda ya ƙara magana daga cikinsu sai ajiyar zuciya da kowanne daga cikinsu ke ajiyewa, inda take shafa kan Arifa a hankali tana son magana. Zuciyarta na ƙara tsoratar da ita akan yanayin maganar da za ta faɗa mata. Ba fa mai faruwa ba ne, sai dai ba ta da zaɓi, dole za ta yi mata wannan tambayar. Ita kaɗai ce hanyar da take hango mafita a gare su da ita da Arifa. Bayan na fita daga cikin motar Dr. Irina, shin gidansa kuka tafi ko kuma kun biya wani waje na daban? Tsoro ne ya bayyana a fuskanta lokacin da take magana, tana jin yadda jikin Arifa ya fara rawa. Lokaci guda ta kankame ta, inda take jin jikinta na wani irin yanayi wadda bata sanya za ta misalta mata ba game da Arifa. Lokaci guda ta ji baki ɗaya gabanta ya yanke ya faɗi da tashin hankali. Arifa, ta kira sunanta, muryarta na rawa. Na'am mama, ta amsa mata da son nuna mata babu komai, amma a yanda take ji a zuciyarta da ruhinta kamar an ɗauko kaskan wuta an juye mata ne, haka take ji a ƙirjinta da wani irin zafi na azaba da take ji. Ta rintsa idanunta kafin ta motsa baki. Ba gidansa muka je ba, wani daji muka nausa inda ya kai ni wani gida wadda shi kaɗai ne a wurin ɗin a wannan lokaci. Da hanzari Hajiya Laila ta ɗaga ta ta dube ta, bakinta na rawa. Ba gidansa ya kai ki ba ko? To gidan da kika ce kun je ɗin, waye a cikinsa? Ta rintsa idonta tana kallonta wanda suka kawo ƙwalla. Mama Arifa, kar ki yi kuka, kin mini alkawari. Ta sa hannu ta share hawayenta kafin ta fara bata labarin abin da ya faru da duk abin da malamin nan ya mata a jikinta. Kuka Hajiya Laila ta yi sosai, zuciyarta da ruhinta na zafi. Turiri take ji, ta rungume Arifa, ita ma kuka take, ta miƙe da murmushi mai tsananin ciwo. Na so a ce duk rintsi duk wuya kar ki kuskura, kar ki sake daidai da rana ɗaya Dr. Irina ya san gidan nan, sannan ko kuma ya ce yana so ya gana da iyayenki. Ki ce masa za ki shawara, za ki same ni, dan na san nan da lokaci kaɗan zai buƙaci ganin iyayenki don neman aurenki da nake so. In ya so auren da nake so a yi sa Mama, shiru Arifa, ki ji abin da na ce miki kuma ki aikata shi kawai. Daga nan babu wanda ya ƙara magana cikinsu da Hajiya Laila da Arifa. Kowa zuciyarsa na ta Safa da Marwa ne kawai a tsakanin ita da Arifa. Kwanciya ta yi luf a jikinta, tana jin yanda tsana da ƙiyayyar Dr. Irina ke ƙara samun masauki a zuciyarta. Ƙudurinta kuwa yana nan, ta yi alƙawari duk rintsi sai ta ga bayansa a filin duniyar nan. To, barkanmu da dawowa cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i, kashi na 26. Kamal Mina, babi na 34, ɗan Hamza ke karantowa. A firgice farka daga baccin da yake yi, wadda yake ɗauke da wani rikitaccen al'amari wadda ya kusan sanya zuciyarsa da kwanyarsa ta daina aiki na wucin gadi. Sosai ya firgita da mafarkin nan. Baccin da yake jinsa kamar a zahiri ne abin ya faru, ba wai a baɗinantansa ba. Da sauri ya zuro santala santalan ƙafafuwansa da wadda hutu ya gama yi musu ƙawa ƙawa. A hankali sanya takalmarsa da suke bakin gadon a ajiye, masu matuƙar kyau da burgewa. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane zallar fata ce. Miƙewa ya akan ƙafafunsa, jikinsa sanye da babzansa wadda ya kawo masa har gwiwa, sai singiletinsa mai kalar ash color wadda ta yi matuƙar kama jikinsa, ta bayyanar da cikar halittarsa na mazantakansa. Yana da damatsa da buɗaɗɗen ƙirji wadda yake ɗauke da kwantaccen suma mai tsantsi. Ƙugunsa kuwa ba shi da faɗi sosai, ya ɗan tsuke kaɗan. A hankali ya ɗauko jallabiyarsa mai ruwan jinin kare ya wadda ke rataye ya sa a jikinsa, wadda hakan ya ƙara haska shi matuƙa. Toilet ya nufa ya wanke baki, kana ya watsa ruwa kafin ya fito ya shirya cikin suit ɗinsa baƙa. Gyara sajensa ya game da tattara gashin kansa, ya gyara waje guda inda sai ka rantse shampo ya saka masa, amma ko kaɗan haka siffarsa take. Gashinsa ma baƙi siɗik, sai sheƙi da take yi. Yana kula da ita wajen gyara kwantaccen sajen sannan wanda ya ƙara wa fuskansa kyau, ya ƙara fito da ita. Manyan idanuwansa da dogon hancinsa game da ɗan ƙaramin bakinsa suka yi matuƙar tasiri wajen ƙara ƙawata fuskansa da kyau. Da hanzari ya gama shirye-shiryensa kafin ya ɗauki jakarsa da sauran karikitansa ya fice daga ɗakin ya kulle. A harabar gidan ya nufa inda motarsa take a parking space. Kafin ya isa gare ta ya danna mata remote, ta sake wani irin ɗan sauti tare da dallo wasu irin haske masu ƙayatarwa. Isa ya buɗe ya shiga ya mata key kafin ya danna remote ɗin da yake ɗan madaidaici na gate ɗin gidansa, ya buɗe kansa da kansa, ya cilla motar zuwa waje. Yana yi yana ƙare a gidan kallo bayan ya danna remote ɗin nan, yana tuƙi yana ficewa, gidan ya rufe kansa. Gida ne wanda yake ɗan madaidaici na zaman mutum ɗaya. Ƙirar gidan kana ganin shi zaka fahimci gini ne da aka yi shi na burgewa ba kaɗan ba, kuma na 'yan gayu. Yana tuƙi kwanyarsa tana rakito masa abin da ya faru da shi a baccinsa da ya tashi wayewar garin yau. Ji yake zuciyarsa na kai kawo, idanuwansa na buɗewa suna wanzar masa da komai kamar yanzu ke faruwa. Ya rintsa idanuwansa yana mai ɗaura hannunsa ɗaya saman goshinsa, a hankali ya furta, "Ya Allah, what is wrong with me?" Numfashi ya fesar kafin ya ware idanuwansa da yake ji wani irin yanayi. Ya ji ana danna masa wani, ya zaro idonsa waje ganin inda yake ne ya yi mugun mamaki. Bai yi zaton ma ya wai tuƙi yake yi ba, ya ɗauka ya yi fakin ne domin ji da ya yi kansa na wani irin yanayi a wata duniya. Da sauri ya taka birki yana ambaton sunayen Allah kafin ya haɗa kansa da steering mota bayan ya gyara. "Wai me ke shirin faruwa da ni ne haka?" Ya tambayi kansa tambayar da ba wadda zai bashi amsar ta. Yana jin wani irin yanayi, komai na canza masa, duniyar ma haka tana juya masa wani iri na daban, ba kamar yadda ya saba zai ba. Zuciyarsa tana kai kawo da wani lamari mai girman gaske wadda yake ƙoƙarin hana shi kwanciyar hankali da nutsuwa. Tafiya mai yar tsayi yayi kafin ya isa asibitin ɗin, inda yana isa kuwa asibiti ne babba wadda yake cikin birnin Delhi a nan garin India, wadda yake aiki a wurin ɗin. A harabar wurin ya yi fakin yayin da sauran 'yan uwansa likitoci su suka abin nan suka nufo. Kafin ya fito daga cikin motar, domin ji yake zuciyarsa tana ƙara narkewa da wannan lamari, domin bai taɓa zaton lamarin ya kai haka ba. Ya jima yana binnewa a zuciyarsa, ya jima yana dakon lamarin, yana ɓoyewa da duk wata hanyar da za ta taso masa da shi Ta hana shi kwanciyar hankali. Yana danne zuciyarsa sosai wadda yake haƙuri da hakan ɗin akan lamarin da yake zaton ba zai taɓa tabbata ba, ba zai taɓa kasancewa ba, ko da kuwa ba a zahiri ba ne. Ya rena lamarin renuwa mafi girman gaske, amma a halin yanzu, a wannan rana, a daidai wannan lokaci, komai yana canza masa, komai yana juye masa, komai na shirin birkice masa ba tare da zato ko tsammani ba. A hankali ya taka, idanuwansa na bin sashi da sashi na asibitin har ya isa babban ƙofar da zai sada shi da reception asibitin ɗin. Kallo ɗaya za ka yi wa asibitin ka gane babban asibiti ne a birnin, domin zai iya kaiwa hawa biyar zuwa shida. Ko ina malale yake da tile mai kyau da ɗaukar ido da burgewa. Yanayin tsarin asibitin da ma'aikatan da ke kai komo a wurin kaɗai idan ka kalla za ka fahimci babban asibiti ne a wurin ɗin da yanayinsa private hospital ne. Dr. Ƙarami kenan ya shiga takawa zuwa cikin asibitin ɗin. Ɓangare daban ya bi, sai da ya ɗaga suna magana, ɗaga musu hannu kawai su ma yake yi yana mai furta "Morning, morning." Komai da yake cikin sauri yake saboda lura da yayi da ya kusan makara. Akan hakan ne yasa ya ƙara sauri ya isa ɓangaren ofishinsa, inda ya ajiye jakarsa a saman teburin da ke wurin da sauran tarkacensa a wannan wurin ɗin, su dangin wayoyi da ke. Rufe idonsa yayi yana mai jan numfashi kafin ya isa kan kujera, yana mai cire coat ɗin da ke jikinsa inda yake rataye da ya rataye a wurin zamansa, yana mai jujjuyawa. Hannayensa na kan ƙirjinsa, yana jin wani irin yanayi na musamman wanda tun da lamarin nan ya faru da shi bai taɓa tunanin haka ba. Lamari ne da ya zo masa wani irin yanayi, zuciyarsa na amsawa, kwanyarsa na rikicewa da lamarin nan. Ya ɗauka ba mai sauƙi ba ne a gare shi. Yana tunanin daidaituwansa a daidai wannan lokaci, amma dole yana da buƙatar komawa gida. Jin zuciyarsa da take a zalzalarsa, ya tashi kawai ya tafi. Yana cikin wani yanayi, kunyarsa na tuno masa da ƙasarsa. Numfashi ya ja mai zafi haɗi da fesarwa kafin ya miƙe tsaye cikin wani yanayi mai matuƙar razana ruhi da zuciya. Teburin da ke gabansa ya kai wa bugu wadda sai da kayan da suke kai suka yi rawa sosai. A hankali ya shiga safa da marwa a ofishinsa. Lokaci guda gumi ya karyo masa wadda bai ma sanya aka yi hakan ya faru ba. Hannunsa ya dunkule waje guda yana mai sakin numfashi mai zafi. Ƙofar da ya ji an taɓa ne ya sa shi saurin juyawa ya fuskanci ƙofar. Idonsa sun fara canzawa zuwa lokacin limshewa suke kamar mai jin bacci. Dr. Vijay ne ya shigo, ya faɗi haka can ƙasan makoshinsa cikin ƙarfin hali da murmushi. Murmushi ya sakar masa yana mai ƙarisowa inda yake, hannu ya miƙa masa. "Kayi latti yau, kusan zuwa na uku kenan bana samun ka. Abin da ya bani mamaki kenan, ban san ka da haka ba, ban san ka da latti wajen aiki ba, domin kai baka san African time ba. Why?" Me ya faɗi haka yana mai sauke idanuwansa sosai akan Dr. Karami, inda ya masa ƙuri da idanu yana son fahimtar wani abu game da shi kafin ya kauda idonsa yana mai jin numfashi mai zafin gaske wadda yake ji zuciyarsa na masa amsa kowa a ƙasar ruhinsa. Sosai da sosai Dr. Vijay ya lura da yanayin da yake ciki, kamar akwai abin da ke damunsa, la'akari da yanayin da yake ciki da idanuwansa da fuskansa da suka canza lokaci guda kamar ba nasa ba. Hannu ya kai ya dafa kafaɗarsa, muryarsa a tausashe ya ce, "Dr. Karami, something is wrong with you, I think." Ya yi magana yana ƙure masa kallo da idonsa. "No, I don't know, but" Dr. Vijay hannu ya ɗaga masa kafin ya ja hannunsa suka ƙarisa kan kujeran da ke fuskantar juna na tsakiyar ofishin guda biyu ya zaunar da shi kafin shi ma ya zauna yana mai da dubansa gare shi. Cikin wani irin yanayi da yake dubansa, yana karantar yanayi na emotion ɗinsa game da tension ɗin da yake ciki wadda suka sauya shi sosai lokaci guda, wadda ya sa ya sarƙe tsakanin wannan yanayi. "Mai ke damun ka, Dr. Ƙarami?" Ya tambaye shi game da ƙuresa da idanu. Girgiza kai yayi kafin lokaci ɗaya ya miƙe ya ƙwace hannunsa. "I need to go home right now." Ya faɗi haka yana mai dafe kansa da wani irin numfashin da yake fesarwa mai zafin gaske. Baki ɗaya a rikice yake. Lokaci guda zuciyarsa tana a zalzalarsa, yana ji kamar za ta tarwatse, komai na jikinsa kamar zai narke. Kawai gida yake so ya je, ƙasarsa yake buƙatar ya gansa a ciki. Baya so ya ƙara koda kwana ɗaya ne a wannan ƙasa ta Indiya, kai koda ma awa ɗaya ne baya buƙatar a ce ya haka. Yana ji tabbas zuciyarsa za ta iya bugawa a kowane lokaci. Ta gaji matuƙar gajiyawa kuwa. "What, Dr. Karami, you need to go home? Akwai wani dalili ne?" Akan wani dalili? Ya miƙe kan ƙafafuwansa yana dubansa cikin yanayi na mamaki da tu'ajibi na wannan abin kafin ya nuna shi da hannu. "Anya ƙalau kake kuwa? Da alamun akwai abin da ke ɗawainiya da kai. In ba haka ba kana tsakiyar aiki rana ɗaya ka ce za ka tafi Najeriya, ba zai taɓa yiwuwa ba, Dr. Karami, ka canza tunani."
Dr. Bijay, Dr. Ƙarami ne ya ambaci muryarsa da ya ambaci sunansa da murya mai sauti, idanuwansa har zuwa lokacin sun yi matuƙar kaɗawa. Dubansa ya cikin wani yanayi kafin ya narkar da murya, "I need help, please ka taimaka mini, ina son in je gida yau ɗin nan. Ba zan iya ci gaba da zama a nan ba domin ina matuƙar ji a jikina akwai abin da ke ƙoƙarin faruwa da ni. Zuciyata tana da damuwa, ka taɓa ka ji." Ya faɗi haka yana kamo hannun Dr. Bijay yana kaiwa setin ƙirjinsa yana limshe idonsa. Ware idanu Dr. Bijay yana jin yadda bugun zuciyarsa ke ƙaruwa a kowane lokaci, yana ƙara sauri kamar wadda ya matsanancin gudu. "Ina so a yau ɗin nan na bar Delhi, Dr. Bijay. Ina so ka sama min jirgin da zai kai ni ya fidda ni daga wannan ƙasar taku cikin mintuna kaɗan." Yayin da yake magana a hargitse kamar wadda ya kamu da ciwon hauka, wadda hakan ya sa Dr. Bijay saurin riƙe shi yana bubbuga bayansa a hankali kafin ya fara magana cikin sanyin murya. "Cool down mana abokina, faɗa mini me ya same ka kake so ka bar wajen aikinka a wannan lokaci da ake matuƙar buƙatar ka? Ka zauna ka yi tunani kafin ka zartar da hukunci, Dr. Bijay, please mana." Ya yi magana yana mai katse shi cikin yanayi na buƙata inda ya gaji da maganar da yake masa. Dr. Ƙarami, Dr. Bijay ya faɗi haka yana mai sakin sa yana dubansa. "Ka san dai yau ba za ka samu jirgi ba ko? Duk jiragen da ke tashi wadda zai yi wajen ƙasar ka su riga sun gama tashi, sai dai zuwa gobe." "Ba zan iya ba, Dr. Bijay, ba zan iya sake koda awa ɗaya a ƙasan nan ba. Kawai ka taimaka mini, ko babu jirgin da zai tashi yau, to ni ka je ka yi mini booking ɗin jirgin gabaki ɗaya. Zan iya ɗaukar jirgin gabaki ɗaya ya kai ni ƙasata, zan biya ko nawa ake biya." Zare idanu ya jin abin da Dr. Ƙarami ke faɗa kamar wadda bai da hankali. "What? Dr. Ƙarami, jirgin za ka ɗauka zuwa ƙasar ku kai kaɗai? Ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka san kuwa ko za ka samu nawa za ka kashe? Wannan ba abin damuwa ba ce, kawai dai ka yi min abin da na ce za ka yi mini. Gaskiya da matsala, ba zan iya ba, domin ko na ce zan iya maka, na maka ƙarya ne. Na gode." Dr. Ƙarami ya faɗi haka rai a ɓace yana mai zubewa kan kujera cikin tsananin ɓacin rai, hannunsa duka saman kansa, yana jin yana barazanar tarwatsewa, zuciyarsa tamkar menene tana zafi da raɗaɗi kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito waje. Dr. Bijay ya yi fakare yana dubansa ga baki ɗaya, lokaci guda ya bashi tausayi, duk da bai san abin da ya sa abokin nashi cikin wannan hali ba, amma ya tabbata ba abu ne mai sauƙi ba lura da yanayin da ya fice daga hayyacinsa. A hankali ya taka ya isa gare shi, ya dafa kafaɗin shi yana mai buga masa baya a hankali. "Kai haƙuri don Allah, duk da dai ban san abin da ke damun ka ba, amma na tabbata ba mai sauƙi ba ne. Kai haƙuri, zuwa gobe na maka alƙawarin jirgin farko da kai zai ɗaga." Hannu ya ɗaga masa cikin wani irin yanayi. "Ka rabu da ni kawai, tunda ba za ka iya yi min abin da nake da buƙata ba. Ni ba na kashashe ba ne, zan yi da kaina." Da hanzari ya miƙe yana faman huci, har lokacin hannunsa na riƙe da kin motarsa ya ɗauka yana ƙoƙarin fita. Dr. Bijay yana sauri riƙe shi. Rintsa idanu Dr. Ƙarami ya yi kafin ya buɗe su da wani irin yanayi na ɓacin rai da suke ciki. "Please sake mini hannuna, Dr. Bijay, tunda na ce ka yi mini, ka ce ba za ka iya ba. Ban ga dalilin da zai sa ni kuma zan yi ka hana ni ba, wadda ba zai taɓa yiwuwa ba ne hakan ɗin. Ban san ka da gardama ba, ban san me ke damun ka ba, kuma ban san matsalar ka ba, ban san abin da yasa kake cikin wannan hali ba, ban san ka da zafin zuciya ba. Dr. Ƙarami, kar ka canza yanayin da nake kallon ka da shi na mutumin kirki mai haƙuri da kai zuciyansa nesa da hangen nesa. Kar ka canza kallon da nake maka matsayin mutum mai tawakkali akan abin da ya same ka. Kai musulmi ne, ya kamata a ce ka riƙa rungumar duk yanayin da ya zo maka akan haka yanayin da ka samu kanka a ciki, ka danne zuciyarka akan duk abin da za ta bijiro maka da shi. Wannan tashin hankalin da kake ciki ba na tunani shine maganin abin da ke damunka. Kamata ya yi ka sassauta, ka mai da komai ba komai ba, sannan ka yi tunanin abin da ya dace. Kai haƙuri, abin da duk haƙuri bai ba da shi ba, to rashinsa baya bayarwa. Juyi ya dubi Dr. Bijay yana ajiyar zuciya kafin ya isa jikinsa. Ya zauna kan kujera yana mai rintsa idonsa baki ɗaya. Hakan da Dr. Bijay ya gani ne ya tabbatar masa da Dr. Ƙarami ya fara saukowa. Ya iso gare shi yana bashi baki da tausasa masa zuciya, har zuciyarsa ta fara rage zogin da take masa na rikicin da kwanyarsa ke rakito masa, wadda ya tabbatar da maganan Dr. Bijay gaskiya ne a karan kansa. Ya sani duk haukar da yake yi na cewa zai bar Delhi a yau, ya san hakan ba yiwuwa zai yi ba, domin kuwa ya san babu jirgin da a yau zai ɗaga zuwa Najeriya sai gobe.
Sun jima da Dr. Bijay yana bashi baki kafin ya haƙura zuwa gobe, amma yadda yake jin zuciyar shi tamkar ba za ta iya barin sa ya kai gobe ba, duk da haƙurin da ya jona mata. A ranar da haka ya wuni ba tare da ya yi aikin komai ba illa kai kawo da yake ta yi a cikin ofis. Har lokacin tashin sa ya ba tare da ya yi komai ba, inda Dr. Bijay ya sake dawowa ya bashi baki har gida ya raka shi, ya tabbatar masa da ya haƙuri. A haka suka yi sallama. To wannan kenan. Bayan dare ya yi ɗin ma ya kasa bacci, domin gani yake kamar garin ba zai waye ba, in ya kwanta zai makara, ko Dr. Bijay zai ce masa ya yi latti, ko kuma ya kasa masa komai kafin gobe, har ma da su biza duk zai sama masa, amma duk hankalinsa bai kwanta ba. A haka ya dinga safa da marwa, ya ƙi ya kwanta. Yana kwanciya zai tashi ya ta zarya a ɗaki zuwa falo, yana duba agogo, sam ya kasa rintsawa, ya kasa nutsuwa waje guda, kamar wanda yake fama da basir wanda ya zama ya gagare shi. A haka ya dinga gyangyaɗi dai, a yana ƙoƙarin fin ƙarfinsa ne ya je toilet ya wanko fuskansa, ya dawo ya dinga zurya har bacci ɓarawo gwanin iya sata ya yi awon gaba da shi. Bayan ya zauna a hannun kujera, bai san lokacin da ya tuntsire ba cikinta. Ƙarfe 4 ya farka a firgice kamar wadda aka sheƙa wa ruwa. Da sauri ya dubi agogonsa, ganin ƙarfe 4 da mintuna ya sa ya zare idonsa, ya miƙe da hanzari ya hanyar toilet da gudu kamar wadda gudawa take ƙoƙarin rufe masa kubce masa. Bai ɗauki tsawon lokaci ba ya fito cikin shirin ƙananan kayan da suka yi matuƙar amsarsa. Gyara sumar kansa ya da sajensa, fuskansa ta yi kyau, idanuwansa sun ɗan kumbura saboda rashin isasshen bacci da bai yi ba. Kamar ƙaramar jaka ya ɗauka ya zuba abin da yake buƙata na tarkacensa, ko kaya kala biyar bai ɗauka ba bayan na jikinsa. Wayar sai ɗauka ya danna wa Dr. Bijay kira daidai lokacin da agogo ya buga ƙarfe 5, ya buga ƙarfe 5 kamar uku aka ɗauka kafin kira na uku, kai minti 3 aka ɗauka, domin wayar har ta fara rawar jiki jin ansa. Da rawar jiki ya ɗauka kai, "Morning Dr. Bijay, ni fa na gama shiri na, gani nan zuwa." Zabura Dr. Bijay daga kwancen da yake idonsa a waje. "Ka shirya ka ce? Kai kam kalau kake kuwa? Ƙarfe nawa ne yanzu ka sani? Malam, ka koma ka kwanta, na san da alamu ko bacci baka yi ba, jirgin ma fa sai 12 rana zai tashi." Wata ashariya Dr. Karami ya ɗauko ya sauke. Dr. Bijay ya tsorata, duk da dai bai san ma abin da ya ce ba, amma ya tabbatar abin ba mai kyau ba ne. Cikin ɓacin rai Dr. Karami ya ɗora da cewa, "Ba na son wulaƙanci, ta yaya zaka yi mini haka, ka kama min jirgi rana, ni da nake so na tashi da safiyan nan, ba na so rana ta fito ta tadda ni a ƙasar nan taku." Dariya sosai Dr. Bijay ya kafin ya ce, "Wai anya ba amaryarka ce ba take so da wannan abin nan naka kake ta rawar jiki haka, baka ɗauki abu da sauƙi ba? Da Allah malam, kar ka ɓata mini rai, kuma ka taso kawai ka zo ka ɗauke ni, ko kuma na fito yanzu ka ganni a gidanka." Ai kuwa babu sauri ya ce, "Kai haƙuri, minti 30 za ka ganni." Sauke waya yana ta faman tsaki, jakarsa ya ɗauka ya fito falo, ya kashe duk kayan wutan da suke zaune, ya fito ya kulle ƙofar falo, sannan ya yi wa motarsa security key, ya samu waje ya zauna a harabar gida yanda ka san wanda aka koro. Ya ƙagu ne, duk bayan minti 2 sai ya danna wa Dr. Bijay kira, tun yana ɗauka har ya daina ɗauka. Hakan ne ya ƙara tunzura Dr. Ƙarami. Daga ƙarshe ma ya Dr. Bijay sai ya kashe wayar shi. Hakan ne matuƙar kular da shi. Da hanzari ya miƙe yana ƙoƙarin buɗe motarsa, hon ɗin wata mota da ya ji ya sauke ajiyar zuciya kafin ya figi jakarsa ya yi waje da hanzari. Dr. Bijay ne ya hango shi yana fakin yana ƙoƙarin fitowa daga cikin motar. Harara ya galla masa kafin ya jinginu da motar, ya harɗe hannunsa a ƙirji yana kallonsa fuskarsa akan Dr. Ƙarami. Ya kulle gidansa ya ƙariso wajensa. "In tambaye ka mana, wannan ɓarin jiki da kake, wai ka nemi izini a wajen aikin ka ne jiya?" Wani irin duba ya masa kafin ya isa ya buɗe motar, ya cilla jakarsa a ciki ya dube shi. "Ban yi ba, kai yau sai ka yi mini." Da ya faɗi haka da murmushin yaƙe. "Wallahi baka isa ba, ai in ka ga na raka ka airport to mun je ka nemi izini ne." "Ya Allah, wai me yasa kake son ka takura mini ne? Me yasa kake son ɓata mini rai ne?" "Ni ban ɓata maka rai ba, gaskiya nake faɗa maka. Ni gaskiya at this time ba zan iya zuwa ko ina ba, kawai ka je ka nema mini in ka je." Gyaɗa kai yayi kafin ya shige mota. Shi kuwa Dr. Karami ya shige yana ta faman lallashin Dr. Bijay kan ya taimaka ya je asibiti ya nema masa izini gami da tafiyar da zai yi. Shi dai Dr. Bijay bai ce masa komai bai figi mota suka ɗauki hanyar airport. Cikin mintuna kalilan suka iso, ba a ɗauki minti 20 ba suka zo airport. Ƙarfe 7 Dr. Karami zai hau jirgi.
Don haka zai keta hazo zuwa ƙasarsa Najeriya. Dr. Bize sai iya shege yake masa, wai bai yadda ba, anya ba rawar jikin nan da yake ba amarya aka bashi ba, ya matsu ya je ya ganta. Shi dai murmushin yaƙe yake masa, domin dai a daidai wannan lokaci ya matsu ne ya ga jirgin su ya sauka a ƙasarsa kawai, damuwarsa kenan, ba wai minti 5 damuwansa ba. 7:05 jirgin su Dr. Ƙarami ya ɗaga daga India Delhi zuwa Najeriya. To alhamdulillah, duka duka a nan zan huta, mu zai zuwa littafi na gaba tare suke.